Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Shidda, wanda ya daidai da ranar 13 ga watan wato Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2024. Ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Firayim Minista shugaban gwamnati, inda a ɗazu-ɗazun ne Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wani zama na manema labarai, wannan kuma domin bayyana jadawalin shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP General Brigadier Abdulrahman Tchiani, musamman ma akan burinsa na tabbatar da cikakken 'yancin kai a wannan kasa ta ta Nijar da samar da ci gaba mai ɗorewa da walwala da arziki da wadata a yayin mulkin nasa. Firayim Minista ya yi wa manema labarai ƙarin bayani kan yadda wannan jadawalin yake kumshe, ga abin da yake cewa.
Yau wata 12 akwai ayyuka da ake yi ƙarƙashin shugaban ƙasa Janar Tchiani da goyon baya na al'umma da aka samu da kuma addu'o'i da ake yi ake gani a ƙasa da sarakanmu da malamanmu da duk wanda suka tashi suka yi tsayin daka suke kawo goyon bayansu a bisa wannan tafarki inda muka sa gaba. To a bisa shi ne ya cancanta mu ba ku ɗan kaɗan daga cikin wato tsakura muku hanyoyin da ya kamata a bi mu fita daga cikin wannan ƙangi. Na farko shine kwanciyar hankali da lafiya da zaman lafiya a ƙasa. Na biyu shine aiki da ya cancanta a yi a kiyaye duk wasu abubuwa da za su kai mu duk da ciki da kayan al'umma. Almundahana da su wasu harƙalloli da aka gani a can baya, Allah ya taimake mu mu maida su can gefe a yi aiki tsakani da Allah. Na uku shine ayyuka bisa da abin da ya shahi arziki na cikin ƙasa. Mu yi aikinmu da kanmu tunda Allah ya ba mu arziki ba kaɗan ba. Na huɗu shine kuma abin da ya cancanta da kyautata rayuwa ta al'umma, shine lafiyarsu, shine makarantu na 'ya'yansu, shine kwanciyar hankalinsu. To kaji a taƙaice dai shine muka ɗan gabatar saboda al'umma su gane tun yau kusan wata 12 aikin da ake yi bisa wannan tafarkin ne inda shugaban ƙasa da mataimakinsa suka sa muke bi. To kaji abin da ya sa. Na gode.
Abokan hulɗa za su dawo ko suka dawo ko za su
A yau ba kuna gani ba kullum duk a cikin su waye bai dawo ba? Duk sun dawo. Duk sun dawo.
Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya sun gudanar da wata ziyara ta gani da ido a nan garin Kasama da ke cikin wato gundumar Damagaram ta Kaya. Wannan kuma domin ganin inda aka kwana kan ci gaba da aikin nan na gandari da ake yi, wanda yana cikin shirin shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Wannan kuma domin samar da wadataccen abinci zuwa ga al'umma. Gwamna ya bayyana cewa bisa ga duka alamu aikin ya samu kaso 75 cikin 100 na wato yadda ake gudanar da shi. Abokan aikin muna daga cikin rakiyar gwamna, musamman Kasu Mutari, ya aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan babbar tawaga ta mai girma wato gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo tana kumshe da tubarkalla kusoshin ma'aikata wato daban-daban, kuma ta kasance a wannan makeken gandari na karkarar Kasama cikin departament ɗin Damagaram ta Kaya. Ma'anar wannan rangadi shine na bi sau da kafa ya gane ma irin shi mai girma gwamnan jiha tare da mambobin tawagar da ke ruwa masa baya yadda ake tafiyar da wannan gagarumin aiki, cikin kuma wannan gagarumin aiki da ake gudanarwa a sassa na ƙasar mu wato daban-daban, wanda ya shafi tsantsa maganar mu ƙarhin abincin bakinmu, mu samu wadatar abinci sosai da sosai, abin da aka malakanin sunan Program Grand Irrigation na mai girma shugaban kasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade wato Abdurrahman Tchiani. Haka ma'anar wannan rangadi na mai girma gwamnan jiha Kanal Iso Labo shine je tattauna da dukkan waɗanda ke da alhaki wajen tafiyar da wannan aiki.
Musamman ma kuma ya gana da talakawa kai tsaye doro-doro, waɗanda kuma yau suka yi dafifi domin nuna masa kyakkyawan tarbe, waɗanda suka hoto tubarkalla don nuna goyon bayansu ga wannan babban tsari na mai ƙarfin abincin bakinmu, na mu samu wadatar abinci ko ina cikin faɗin ƙasar nan tamu. Gwamnan jihar Damagaram ya yi unhwani da wannan dama domin jayo hankalinsu bisa ga mahimmancin wannan gagarumin aiki na shugaban ƙasa da kuma gudunmuwar da ya kamata kowa da kowa ya kawo domin tono ya cimma ruwa.
Alhamdulillahi, aiki yana tahiya kamar yadda aka tsara shi, sai mu ce ma yana da ci gaba bisa tsarin da aka yi, domin aiki na wanda an tsara shi don yi wata 6, amma da yarda Allah nan da wata guda, yau mun yi kwana 45, da yarda Allah nan da wata guda aikin ga yana karewa na gine-gine, inda za mu shiga cikin aikin dashe-dashe, tun da kun ga mun je inda ake samun ruwa na wanga gandari, an ga duka ayyuka na gyaran wannan wuri an kare su. Mun biyo tare da ku mun ga hongallai na shinkafa wanda aka shibka domin a fuskanci yin dashe nan da sati guda. Shi ma alhamdulillah kun ga shinkafai yadda take ta taso tubarkalla, inda muka iske cooperative kin garin nan, musamman matan cooperative kin suna ta cire haki. Alhamdulillah, sai mu ce su mutanen gari sun yi amta da wannan aiki kuma sun sa ƙafa a ciki, sun shiga ciki sosai, tun da mun ga yadda muka iske su sun kashe kafa.
A ƙarshen wato wannan jawabi nashi, mai girma gwamnan jiha ya isar musu da gaisuwar magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban majalisar sojoji CNSP, da kuma firaministan ƙasar mu Alhaji Ali Muhammad Lamine Zeine. Haka kuma yabo zuwa ga tubarkalla irin kayayyakin aikin da wato wannan ONAHA a ƙarƙashin jagorancin Darakta General wato Colonel Bilal Alhaji Gambobo suka saka suka nuna cikin tafiyar da wannan aiki cikin tsanaki, dangance da umarnin da mai girma shugaban ƙasa General de Brigade da Abdurrahman Tchiani ya ba da, sannan kuma ta ofishin ministan da ke kula da sha'anin gidan gona da kuma sha'anin kiwo.
Wanda ya ba da umarni shugaban ƙasa ne, shugaban CNSP Janar da Brigade Abdurrahman Tchiani. A nan kwana 45 yau muna tamani nan da mako 2 zuwa wata guda mun kare komi da komi. Mun nemi cooperative sun zo an zamna ya zami mu yi mise en valeur. Don wannan dama shine aikinmu na biyu. Don amma yanayin da nake gani a nan, ina tamani insha Allah za mu huta.
Wasu daga cikin al'ummar wannan yanki da muka tuntuɓa na nuna murnar su sosai da sosai, domin yau babu zancen zaman banza kuma babu zancen tahiya yawon tabarada, inda ake ganin arkane daban-daban, inda kuma mafi yawa ake ɗaukan su kamar waɗanda suka zo yawon bara, domin yanzu gashi arziki a gida, abinci a gida, kwanciyar hankali a gida.
Abdurrahman Tchiani ya samu hanya ta abinci. Abinci dama ita muke so mu samu a Nijar. Ya samu hanyar samunta kuma mun gani kuma mun gode. Kuma Allah mishi albarka. Allah Ubangiji gurin da muka sa gaba ya cika mu. Allah ya ɗaukaka shi shi ma abin da ba mu gaba mun gani. Baƙon abu nono a goshi mun gan shi bana.
Allah kama mishi, muna mishi godiya. Allah ƙara arziki.
Mai sanar da kuwa ƙarshe kafin ya bar wato wannan yanki, mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya kasance a cibiyar wato wannan ma'aikata ta ONAHA da Mangaza, inda ake ajiye wato kayayyaki. Bayan haka mai girma gwamnan jiha ya kasance wajen waɗansu shagulgula daban-daban da aka shirya na ƙara wayar da kan jama'a bisa kan wannan gagarumin aiki na inganta gandari na wadatar abinci na mai girma shugaban ƙasa. Wannan kaɗe-kaɗe da raye-raye, wannan mawaƙin sojawa da ake kira da suna Mamman Sani Mai Goshi tare da sauran mawaƙa na nan gida Damagaram su ne wato suka ja akalar wannan sabga. Sabgar ta samu tubarkalla kasancewar dubannan jama'a maza da mata, yara da manya. Alamar tabbatar da nuna goyon bayansu bisa ga dukkan irin waɗannan aikace-aikace da majalisar sojoji da gwamnatin ƙasar mu suka saka a sahun gaba. Wannan ku domin samun cikakken 'yanci da kuma samun ci gaban ƙasar nan tamu ta kowane fanni.
A gaida Kasim Mutari da wannan rahoto. Idan mun je a jihar Diffa, inda daga nashi waje gwamnan jihar Diffa Janar Brigadier Muhammad Ibrahim Bagdoma ya halarci wani zaman taro na wasanni da aka shirya, musamman ma inda aka gayyaci makaɗa, musamman ma na soja. Abokan aikin mu na jihar Diffa, musamman ma Abdulrahman Bukari, ya yi kuma karin bayani a cikin wannan rahoto.
Ma'anar wannan taron da haɗin gwiwar ƙungiyoyin farar hula ya tsara shine dai na faɗakar da matasa kan irin gudunmuwar da ya kamata su kawo domin cimma gurin da aka sa gaba a kan tsari na shugaban ƙasa na samo da wadatar cimaka da ake kira Programme de Développement de la Grande Irrigation.
A tsakiyar wannan taron da an gabatar da wasanni da dama wanda Mamman Sani Mai Goshi ya raya tare da tallabin sauran mawaƙa na soji da ke da zama a nan Difa. Banban da haka kuma an gabatar da jawabai na tada matasa domin kama sana'ar noma, wannan kuma domin ci gaban ƙasar mu cikin mutunci da kiyaye amfanin juna, a musamman ma a wannan lokaci na kokowar neman 'yancin kan ƙasar mu, kamar yadda gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya bayyana. Daga nashi gefe, babban daraktan kamfanin Onaha shi ma ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
Rana zuwa rana, wata 3.